Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin. A yau ne muke tattaunawa game da karin maganar Hausa, wato bikin magaji baya hana na magajiya. Ko me wannan karin maganar take nufi? Kuma waye magajin, wace ce magajiya? Ku biyo ni tare da ni Nafisat Salisu a Sirrinsu Media TV. Barka da wannan lokacin.
Barkan ku da Eh, tabbas ni Bahaushe ne.
Shin kai Bahaushe ne? Kuma kana jin Hausa sosai?
Ina jin Hausa sosai.
Me ake nufi da karin maganar bikin magaji baya hana na magajiya?
Eh to, a iya sani na, iya kintace na, zan iya ce muku abin da ake nufi da bikin magaji baya hana na magajiya shine, a sa misali ana bikin 'yata, kuma amini na, babban abokina, yana bikin 'yarsa ko ɗansa, kuma ya zamto rana ɗaya ne. To kin ga bikinsa ba zai hana zuwa bikina ba ko? To ni a iya fuskanta ta abin da ake nufi kenan.
To waye magajin, wace ce magajiya?
Magaji shine ni 'yata kenan ko ɗana. Magajiya shine, a'a, magaji shine abokin nawa, aminin nan. Ni kuma ni ne magajiya.
Bikin ɗan Jummai baya ɗan Jummai.
Baya hana na Jummai.
Baya hana na Jummai. Gaskiya wannan karin magana ta ki ban san me ta dosa ba.
Hausa dai tana da yawa. Bikin ɗan Jummai baya hana na magajiya. Haka tambayar ki take? To, bikin ɗan Jummai Hausa ce aka yi ta a kudindine. Misali, da bikina da bikin wannan. To, duk kuma bikin ya zo lokaci ɗaya kuma ana tare. To sai a tantance a ga to nawa ya kamata za a ce za a tafi. Kuma dukkan mu abokanai ne. To dole a nan fa za a iya cewa bikin ɗan Jummai baya hana na magajiya, tunda shi abokina ne, ni ma kuma abokinsa ne. Kin ga dole nawa zan tafi, ba zan tafi nashi ba, shi ma dole nasa zai tafi, ba zai tafi nawa.
To waye ɗan Jummai, waye magajiya?
To misali, ɗan Jummai ai kalma ce, duk wani Bahaushe ai ya san me ɗan Jummai take nufi, tunda ɗan Jummai duk inda aka ji an ce ɗan Jummai namiji kenan, kuma magajiya mace kenan.
Abin da ake nufi da wannan shine dukkan wani abu da ya taso wanda abin da ake kai a da farko ya zama wani ya taso wanda shi kuma wannan muhimmancinsa bai kai wancan ba, to sai a bar wancan ɗin a dawo kan abu na biyu da ya zo wanda ya fi wancan na farko muhimmanci.
To waye ɗan Jummai, waye magajiya?
Ɗan Jummai a kalmar Hausa, a sunaye irin na Hausa, domin shi Bahaushe da kafin zuwa Musulunci yana amfani da ranaku wajen sa sunaye irin su ɗan Asabe, ɗan Jummai, ana masa laƙabi da ɗan Jummai sakamakon an haife shi ranar Juma'a. To shine abin da ake nufi da ɗan Jummai.
Magajiya?
Ita ko magajiya mutum ne, kamar mutum ya haifi yarinya, akwai ya sa sunan mahaifiyarsa, to maimakon ya kira ta da sunan mahaifiyarsa sai ya koma da kiranta magajiya. Kaga it means ta gaji mahaifiyarsa kenan, shine yasa ake sa wannan suna na magajiya.
Yauwa, tana nufin cewar wannan tun da dai shi babba ne, ba zai hana na wancan ba. Na wannan na babba shine ya zama dole, ba na wancan ba.
To baba, waye magajin, waye magajiya?
Magaji wanda yake mai babba kenan, namiji, shine mai gado. Magajiya kuma kamar ita daga baya za ta biyo.
Kamar kana da naka sabgogin na kanka, kaga ba za ka bar naka sabgogin ka tafi na wani ba. Dole ne ka tsaya kai naka. To shine makarin bikin magaji ba hana magajiya.
To baba, waye magajin kuma waye magajiya?
Eh to, kai da kake naka uzurin, kai ne magajin. Wanda kuma i neme ka da ka ba shi ne magajiyar.
Abin da kalmar bikin magaji baya hana na magajiya shine naka ba zai hana nawa ba.
To waye magajin kuma waye magajiya?
Magaji namiji ne, magajiya kuma mace ce.
Ok, ma'ana idan namiji zai yi abu kuma mace za ta yi abu, abin da sabgar da macen za ta yi ba zai hana namijin shi ma ya nasa.
Yawwa, wannan shine abin da ake nufi.
So abin da ya zama ya kasance ya zama kaman abu ne kusan ɗaya, amma aka ba shi kalma biyu. Bikin magaji ba rasa na magajiya, dukkan abin da ya zama zai zama alkhairi, to shi ne muke fata.
Waye magajin, waye kuma magajiya?
Magaji dai shi ne a matsayin dai za a ce mutumin da yake gado, magaji mutumin da kaman ka gaje shi akan al'amari, ko iyaye ko mahaifi ko mahaifiya ko kuma wani ɗan uwanka wanda yake na jini.
To Magajiya fa?
Ita kuma magajiya ita ce uwa, wanda ita ma za ka iya gajinta ta fannin uwa a matsayin mahaifiyarka.
Ya za a ina magajiya bikin magaji ya riga ni?
Ki ɗan ƙara mana wani ƙarin haske game da magana da kika yi.
Shikenan, abin da zan iya cewa.
To waye magajin, wace ce kuma magajiyar?
Ni ce magaji, shi kuma ƙanina magajiya. Ni ce magajiya, shi kuma ƙanina magaji.
Ni a karin magana Bahaushe, abin da na ɗauka, bikin magaji baya hana na magajiya. Abu ne ya zo guda biyu iri ɗaya. To kuma ke kina yin naki, ni ina yin nawa. Saboda haka nakin nan ya kamata in je, ya kamata ki zo nawa. To kuma sai ya zo mana rana ɗaya. Shine kowa ya je ya nasa, shine bikin magaji baya hana magajiya. Ni a karin magana Hausawa abin da na fuskanta kenan.
Ok, bikin magaji baya hana na magajiya. Ma'ana bikin da yake na ɗan uwa, a yadda na fahimci Hausa, ɗan uwana na jiki idan aka ce bikinsa ne ya zo, da kuma na ƴar uwa wanda ke da ɗaya ne. To shine ni iya abin da na fahimta. Kamar misali, idan za a iya auren wata tawa ƴar uwa ta wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma wanda muke ɗan uwa da ɗan ƙani, za a yi bikinsa. Kin gane ni a yadda na fahimta. To ina ganin cewa wancan biki nawa wanda yake na ƴar uwata ba zai hana ni zuwa wancan ba.
To waye magaji kuma wace ce magajiya?
Eh, magaji. Magaji shine abin da nake miki nufi, kamar ɗan uwa wanda muke ɗan baffanni, ɗan wa da ɗan ƙani, da kuma ƴar ƙanwata ita ce magajiya kenan. Ai da kuma ƙanwata kenan wacce muke uwa ɗaya. Da shi wancan a matsayinsa na ɗan gidan ƙanin mahaifina ko yayan mahaifina.
So bikin magaji baya hana na magajiya shine kamar ni yanzu akan kaina ina da wani uzuri haka, ko kuma ɗaurin aure, ko na dai na jikina, ko na ɗan uwana, ko na ɗan wana. So to can kuma ga na wani na abokina kuma wanda muke kusanta da shi. To sai kasance wannan ya fi kusa da ni akan wancan, saboda haka ba zan wannan zan yi, ba zan yi wancan ba. Saboda haka shine bikin magaji baya hana na magajiya.
To masu kallon mu, kun ji ra'ayoyin mutane da kuma bayanan da suka bayar game da karin maganar bikin magaji baya hana na magajiya. Domin sanin cikakken amsan, ku biyo mu domin ku ji me kalmar take nufi daga bakin babban masanin kalaman Hausa.
Duniyar fasaha.